Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gashi yana ɗaya daga cikin kai ne shugaban wannan makaranta, kuma Allah ya kaddara da sauke wayannan yara sun sauke Alkur'ani, wasu ma sun haddace shi ko sun haddace ma gefen wani Alkur'ani. Wani farin ciki zaka nuna mana bisa ga muhimmin wannan rana wanda dukkan shugaba ko uwayen yara kowa na gurin ɗayan su kasance irin wannan rana, saboda rana ce mai farin ciki?
Farko yana ma Allah subhanahu wataala godiya kan raya ni da yayi kuma aka nusa wannan hanya ta wannan hanya makaranta. Ina ma uwaye na godiya da suka aza ni akan wannan hanya. Alhamdulillah, suka tarbiyyantar da ni, kuma gashi ma ina tarbiyyantarwa. Ina godiya akan wannan. Ban farin ciki na a jin daɗi na, ban taɓa samu wata rana wadda mai farin ciki ba irin wannan, ba sanan mu nan gaba. Amma dai tun da aka yi na har zuwa yau, to ban samu ranar da ne farin ciki ba kamar irin yau, a ce a ƙarƙashi na an samu sama da mutum 100 wanda suka sauke Alkur'ani, sama da mutum 10 wanda suka haddace Alkur'ani. Ina farin ciki da wannan.
To, kasancewa wannan makaranta za mu iya cewa ɗaɗɗayan makaranta ce wannan makaranta. A wani irin shirarruwa kuka yi nan gaba wanda zai ƙara zaburar da ɗalibanku na su kasance sun ƙara kasancewa jagoranci na gari a nan gaba?
Alhamdulillah, wannan makaranta ta yi shiri da tanadi ƙwarai na faɗaɗa ilimoma na addini, musamman ƙananan yara 'yan shekara 6, 7, 8, domin su ma samu hadda Alkur'ani. Mun yi wannan shiri bana insha Allah. Sannan kuma mun shirya makarantu na makaranta ta kulliya wadda muke ilimtar da maza da mata su ma samu sana addini da tarbiyya. Mun yi wannan shiri, muna cikin wannan shiri insha Allah.
To, ya ƙarshe me fatanka?
Fata ta, ina fatan alkhairi, kuma ina fatan yawancin rai domin mu ci gaba da wannan aiki.
To, abu na ƙarshe, so da yawa za ka ga ana koyar da ɗalibai, amma ya kasa kasancewa wasu suna tunkara cewa kamar wannan makaranta sun koma wa wata. Wani kira za ka yi, kamar yadda na ji wani malami ya yi magana, su kasance jekadu na gari wanda nan gaba duk inda suka samu kansu a faɗin Najeriya ko ma a wata jiha ce, ya kasance sun yi alfahari da wannan makaranta? Wani kira za ka yi ga wannan ɗalibai?
Ina kira ga ainihin ita hukuma, wato inganta wannan makaranta ya kamata ta yi. Irin tarbiyya da ilimi da ake samu na addini da shari'a, babu makarantar da ake samu in ba makarantar addini. Saboda haka in aka samu wani malami da wani kuskure, don an ce Hausa suna cewa dambu in yi yawa bai jin mai, to dole a samu matsala in yara sun yawa. To irin wannan in wani ya gani ko hukuma, to kamata ta zo a gyara malamin nan, a saita shi, ba cewa za a yi a rufe makaranta ba ko kuma a tallata shi a ce wata illa. Wannan kuskure ne. Wannan makaranta ta kafu tun tun zamanin Annabi akwai irin wannan makaranta, kuma har yanzu kuma har nan gaba. Muna kira ga hukuma da waɗanda masu hannu a shuni da su yi ƙoƙari su inganta irin waɗannan makarantu na almajirai.